أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine karatu na 16 da muke a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin suratul Hashr. Kafin nan za mu ƙara tunatar da 'yan uwa cewa lokacin da zaki fito a gida ki zo wajen tafsiri, dole ki kyautata niyyanki cewa zaki zo jin abin da zaki gyara rayuwanki ne. To wannan shine Allah zai taimake ki, sai kiga idan kika zo kafin shekara, kafin azumi ya ƙare, sai kiga Allah ya canza rayuwanki kuma mutum ne kirki. Amma kullum ki fito tafsiri gida, ke dai kawai baki da aikin yi ne, ko baki abin da zaki, ko baki da wajen zuwa, sai ka ce bai ki zo tafsiri ki rage lokaci. To kin dinga rage lokaci kenan har abada, kuma ba abu da tafsirin zai miki a zuciyanki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innamal a'malu binniyati. Saboda haka duk wanda ya kyautata niyyarsa da cewa gaskiya ya zo ɗauka kuma gaskiya yake so ya bi, to Allah subhanahu wataala zai canja shi, zai canja masa rayuwa. Jiya muna jin labarin da Allah ya ci gaba da ba mu akan Banu Nadir. Sai Allah yake ba mu siffan munafikai. Allah ke cewa la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Ai su munafikan nan da kuke gani sun fi tsoron ku akan inda suke tsoron Allah. Kamar da Allah yake cewa falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa khashyata Allahi aw ashadda khashyah. Allah ya ce lokacin da aka ce aje a fita yaƙi, sai ga wannan munafikai suna tsoron mutane fiye da inda suke tsoron Allah. To yana cikin siffan munafikai. Shi yasa za mu kawo siffofin na munafikai sai ki auna da rayuwanki. Shine ma'anan karatu. Idan aka faɗa siffa kaza ko aiki kaza, sai ki auna kina ciki, in ba ki a ciki sai ki gode wa Allah, in kina ciki kuma sai ki nadama ki tuba. Wannan shine ma'anan karatu. Na'am, siffan munafiki na farko akwai aljubun wa shiddatul khawfi. Shi munafiki ko munafuka zaka same ta ba jaruma bace, matsoraciya ce. Tsoro yana cika zuciyarta sosai ta inda za ta ga ta fi jin tsoron mutum akan Allah. Ku duba ku gani, shi munafiki me yasa ya bayyana musulunci a fili? Saboda kai a yaƙe shi ne fa, saboda kar a kashe shi ne. To amma shi ba ruwansa da girman Allah, ba ruwansa da tsoron Allah. To ya san dai Allah shi dai ba zai masa komai a nan ba sai a lahira. To ya gwammace sai da shashanci ya je lahira ya haɗu da Allah. Amma a nan duniya fa zai iya fito nuna muku shi musulmi ne ko ta nuna musulunci saboda kar a tsangwame ta ko kar a ci mata mutunci. Allah ke cewa yahlifuna billahi innahum laminkum. Irin wannan fa munafikai in suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ko yau ta tsinci kanta a cikin musulmai ko ustazai, sai ta dinga rantsuwa da Allah da cewa wallahi ni ma ina cikin ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, alhalin ƙarya ne, ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraqun. Wasu mutane ne dai wanda ba su ma san ina su zauna ba. Shi yasa duk inda kike ga munafika a musulunci, zaki ganta in ta ga musulmai sai ta zo me? Sai ta zo da fuskar musulunci. In tana cikin mutanen kirki sai ta nuna ita mutuniyar kirki ne, amma a cikin zuciyarta fa mutuniyan banza ce. Da za ta haɗu da ‘yan uwanta, me za ta ce? Za ta ce ai wasa nake musu da sauransu. Sai wannan, sai na gaba shine kafirci, dawwama akan kafirci. Shi munafiki kun ga tuban shi ba zai sauƙi ba ai. Me yasa? Saboda idan ya zo wajen ku yana muku shi mutumin kirki, yana muku shi musulmi ne, to kun ga ba ran da za ku gane cewa munafiki ne kuma masa wa'azi ya tuba. To kun ga ashe tubansa ba zai sauƙi ba.
Amma wanda ya zo ya bayyana mu kafirci a fili, wannan ya za ku yi da shi? Kullum za a dinga masa wa'azi, za a dinga masa wa'azi. Kun wani tuban shi zai zo mai da sauƙi. Shi sa so da yawa a Najeriya za ku ga yanzu Christians suna ta shiga addinin Musulunci, suna ta shiga. Me yasa? Saboda sun nuna kafircinsu a fili kuma ana musu wa'azi. To shi munafiki baya nuna kafircin a fili, to shi yasa tubansa baya yiwuwa, shi yasa da munaficinsa yake mutuwa. Shi yasa Allah ke cewa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan munafiki aka sha shi gefe aka ce kai kai imani kamar da masu imani suke imani mana, aka ja ta gefe aka ce ke ki zama mutuniyar kirki mana, ki zama mai son addini mana, sai ya ce a'a, ni ban zama yin wancan ustazan kazamai ba, ni ban zama yin wancan ustazan wanda ba san duniya ba. Wannan duk munafunci ne. Allah ya ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Allah ya ce su ne wawayu, su ne kazamai, su ne ƙauyawa, amma ba su sani ba. Dan yau aka ce mata duk da karatun addini, sai ce a wannan ƙauyanci ne. Domin duk wanda ya karatun addini yanzu a zamani mai sunan shi? Dan ƙauye, bai waye ba. Wala duk wanda ya karatun addini kike kira shi dan ƙauye, kin zama munafika, kin fita a musulunci. Shi yasa akwai munafukai da yawa a cikin mu yau, da yawa, musamman yan boko. Kawai yana kallon ka in kai addini kai fa wani gaja ne, kai ka san ma ina duniyar ta sa gaba ba. Amma da ka san ina duniya ta sa gaba, me na wani addini kuma? Ana zamanin wayewa, ana zamanin holewa, me na wani addini? Kai da Allah mutumin ƙauye ne, kaza da kaza. To wannan siffan munafukai ne, haka suke. Domin su suna kallon duk wanda ya zo musulunci ko ya ce zai addinin musulunci, suna masa kallon me kidahumi ne, wawa, dan ƙauye bai san me yake ba. Duk wanda yake musulmai wannan kallo, wannan munafiki ne, ba musulmi ba ne. Ko waye shi, ko da zai sallah, yayi azumi, yayi aikin hajji, wallahi ba musulmi ba ne, har sai ya tuba ya shigo musulunci tukun. Siffarsu na uku, kurhul islam wa hubbul kufur. Za ki gansu suna me kin addinin musulunci, amma za ki ga suna gaba-gaba son me kafirci da kafirai. Eh, sun ma fi yawa a wannan zamanin. Idan aka magana addini sai ta jawo shi a zuciyarta. Wallahi akwai da ce kai komai addini ba da magana ɗaya magana biyu sai addini, to sannu. To wannan kafira ce, ta fita a musulunci. Amma da ake ɗauko mata maganar kafirci ko kin yi mata maganar wata tsinanniya kafira, yar fim ne ko mawaƙiya ce, sai ki ga me tana murna tana ƙaunanta. Wallahi nan ba musulma ba ce. Yanzu kuma da yawa haka mutane suka koma. Ko musulunci ya an ce musulunci ya ce ya yi nasara, sai ki ji me haushi a zuciyarsa. Yanzu akwai lokacin da fa Afghanistan ta yi nasara akan ƙasar America, musulmai fa da yawa suka fito suna faɗin maganganun banza da wufi, sai tsawagen munafunci a cikin zuciyarsu. Za ki samu munafukai ba sa son musulmi da musulunci, sannan kuma ba suna son kafirci da kafirai. To duk wanda ta kanta a wannan ko in ta kanshi a wannan, wannan ba musulmi ba ne, wannan munafiki ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna awsaqa uril iman an tuhibba fillahi wa tubghida fillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa asalin rikakken imani, tabbataccen imani a zuciyanki shine ki so mutum dan Allah, ki bar mutum dan Allah. Za ki so mutum dan addininsa ne, haka za ki kisa dan me? Dan addininsa ne. Yanzu muna son musulmai sai da me? Suna son musulunci. Muna ƙin kafirai sai da me? Suna ƙin musulunci. Shi sa ba ranar da za mu so kafiri a duniya, babu, sai ranar da ya me? Ya tuba ya dawo musulunci. Shi yasa kai ma muna tare kai, muna son ka, yau sunanka musulmi, kana cewa ka koma arne, ba mu ba ka har duniya ta nade, ko da kai ne mahaifinmu kuwa. Wala duk wanda ba shi da wannan aqida, duk wanda ba shi da wannan imani, wallahi tallahi ba mumini ba. Shi yasa ake ga ba ruwanta kawai, ita yanzu arna ma suke burge ta, arna suke ba ta sha'awa. To wannan tana cikin bala'i da masifa. Abu na gaba, sufa na huɗu, sai ki ga wannan munafukai suna faɗan abin da ba shi yake zuciyarsu ba. Eh, watalla sun san ke mutumiyar kirki ne, wata sun san kai ustazu ne. To in suka tashi za su zo wajenka, za a ɗauko littattafai ko a ɗan bar gemu, a ɗan ɗaga wando, saboda za a zo wajenka an san kai mutumin kirki ne, an san kai kana son addini, sai a zo a ta maka isgilanci dan an nuna maka. Ana komawa gida fa, a ce kai da Allah ku sake wandonku, ku aje asuwa kina, ai mun gama. Wannan munafiki ne, arni ne, ba musulmi ba ne, kuma sun fi yawa, sun fi yawa. Yanzu idan shugaban ƙasa Aka samu ɗan bidi'a ne, to Allah da hadda malaman ku na izala in za su je wajen shi me zai faru? Za a nemo carbi, a ɗan take wando, a ɗauko dai wata abu dai rawani a sa. Haka suka dinga yi lokacin Jonathan, lokacin Sharu Sale shine shugaban malamai na Najeriya. Idan aka gayyace malaman sunna masu kiran sunna, sai ki ga ya take wandonsa, ba zai iya ɗage wandon ba, sai ki ga ya zo da wani ƙaton carbi ya riƙe. Me yasa? Saboda za su je wajen 'yan ɗarika ne, to wai ba su zama 'yan ɗarika. To wannan munafunci ne, kafirci ne, ba musulunci ba. Musulunci shine ka faɗi abin, ka bayyana abin da ke zuciyanka. Shugaban ƙasa ɗan ɗarika ne, ɗan shi'a ne, ya gayyace ka za ku zauna ku yi magana ne, ba ruwanka da shi. Ka tafi da suturanka, ka tafi da siffanka na Ahlus sunna, ka je ka yi me, ka yi abin da za ka yi. Amma in ba haka ba zai zama kana tsoron mutane. To dama a cikin siffan munafiki shine tsoron jama'a. Tsoron jama'a ba tsoron Allah ba. To haka suke, abin da ke zuciyarsu daban, abin da suke bayyana mutane daban. Wannan shine siffar me? Siffar munafikai. Allah yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sai kaga suna kamar suna yaudaran Allah da wanda suka yi imani ne. Ki sake yaudara Allah ne? Ko wanda suka yi imani, inda sun imani ba ki sake yaudare su ba. Haka Allah ba ki sake yaudara Allah ba. Za ki je wajen ustazu sai ki zama ustaziya, Allah bai san me yake zuciyarki ba ne? Ya sani, ba ki yaudaran shi. Haka idan mumini ne, mun san kai mutumin banza ne, za ka zo wajen mu ka sa ka daga wando da sauransu, mun gane ka. To Allah ya ce su kan suke yaudara amma ba su sani ba. To da haka wannan shine sifan me? Sifan munafukai. Malai ce na gaba almaradul qalbi, cuta na zuciya. Da mun ta haifa musu da wannan. Shi munafiki zuciyar shi tana da cuta guda biyu. Akwai cuta ta bid'a da shirka, shine shubuha. Akwai cuta ta sha'awan duniya. Duk wanda yake da wannan cuta guda biyu a zuciyar shi sai ya halaka, ba zai taba shiga aljanna ba. Saboda wannan son duniyar naka shi zai sa ki saba wa Allah, shi zai sa ki bi abin da Allah bai so. Wannan bid'a da sauransu zai ƙara batar da ke kan hanya. To shi sa duk zuciyar jama'a ku duba ku gani, saboda Allah ya ma rahama. In babu cuta na bid'a da shirka, akwai cuta ta me? Ta san abin duniya. Shi san duniya da san lahira baya haɗuwa a zuciya ne, bai taɓa haɗuwa a zuciyar mutum. Kake yaudara kanki, ce a to ai an ce a nima biyun, ba ya ce a nima biyu? A ina Allah ya ce ki nima duniya? Haka yake cewa ko? Ko kuma shaidan ya zo musu waƙa, wai an ce eh, wai taɓa kiɗi taɓa karatu. Wannan kiwo Allah ƙarya. Babu shi. Allah cewa yake ibada har mutuwa zo miki. Allah cewa yake nima lahira, falyatanafasul mutanafisun. Allah bai taɓa zuwa duniya ya ce falyatanafasul mutanafisun ba. Kullum Allah ya baci duniya sai ya ja miki ne ce ki guje ta. Amma sai ka ce a'a ai sai an haɗa biyu. A'a, lahira ki sa a zuciyanki, sannan sai ki nemi duniya gwargwadon abin da zai taimake ki ki aikin lahiranki. Abin da ake yi kenan. Ba wai ki ɗauko lahira ki sa a zuciya ba, ki ɗauko duniya ki sa a zuciya ba, zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ki sa ɗaya, sai ki nemi taimakon ɗaya don ki samu ɗaya. Wannan shine. To shi munafiki daman san neman duniya ne daman yasa ya munafincin ma, neman abin hannun mutane da kuma neman yardan mutane. To wannan ita ce cuta a cikin zuciyar shi. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya ce a cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafunci, akwai cuta ta shirka, akwai cuta ta san duniya. Allah ya ce sai muka ƙara musu yawan cutar. Walahum azabun alimun. Allah ya ce ba nan muka tsaya ba, muka tanada musu azaba mai raɗi bima kanu yakzibuna, saboda ƙaryata Allah da suke yi. Bai yarda da Allah ba, kawai wanda ya yarda da su shine mutanen anguwansu, shi kullum addininsa kenan. Sifa na gaba na munafiki al-istihza'u bil mu'minina, shine dinga ba mu'minai izgilanci. Kun ga wannan yafi kowanne hatsari, sai da yawa mutane sun fita a musulunci ba su ma san sun fita ba. Da yawa kin ga mata ya budurwa ta sa hijabi har ƙasa yana jan ƙasa, daga ce to sai da share mana anguwa kin zama arniya. Kun ga yana da hatsari. Kin ga mutum ya bayyana ke cika ai kaga gemun wani kamar na bunsuru, kin zama arniya.
Kiga mutum ya zuwa asuwa ya ce, kai wannan bishiyan gidan kuka yanko, kin zama arniya. Mutum ya dangala wandon sai ki ce a'a, kai kuma wandan kanan ka kasa, kin zama arniya. To wannan ya fi kowanne hatsari a cikin abin da ke fitar da mutum musulunci. Saboda wasu na yin shi a babin wasa ne ko? Inda aka tambaye shi, a to ni wasa nake yi. Haka munafukai suka yi, da aka tambaye su ya kuka faɗa da kuka faɗa, suka ce wallahi wasa muke. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da sai ce manzo Allah wasa suke yi, sai Allah ya ce okay, yanzu da ni kuke wasa, da ayoyina da manzonina kuke wasa. Allah ya ce kun fita a musulunci bayan da ku kasance musulmai. Ba a wasa da addinin musulunci. Shi yasa abin da na fi jin tsoro ma wancan tsinanni yan Hausa ɗin abu ɗaya ne. Kullum abin da nake jin tsoro shine me ba ma musulmai ba ne. Saboda a Hausa fin ne za a baki role ko a ce ki yi sallan wasa. Wannan menene? Wasa da addini, kafirci kenan. A ce ku yi auren wasa, me sunan shi? Wasa da addini, kafirci kenan. To abin da ya fi jima 'yan Hausa fin tsoro kenan. Mutum zai sa gemu a fim, me sunan shi? Wasa. Wannan kafirci, ka fita a musulunci. Shi sa na sha faɗa musu duk iskanci za su je su je su, in ma zinace zinace za su je su, ya fi musu sauƙi da su yi wasa da abin addini guda ɗaya a fim. Shi yasa za su yi haƙuri sai ajiye addini a gefe, sai su ci gaba da gore rayuwarsu, rayuwar ta fi sauƙi. Dan suka je lahira Allah zai iya sa su aljanna, zai iya kuma musu azaba. Amma wannan gemu da suke yi, da sallah da suke yi, da aure da suke yi, da karatun Qur'an da suke yi, wannan duk kafirci ne, duk sun fita a musulunci. To abin haushin ba malamin da zai faɗa musu wannan gaskiya. Ba a wasa da addinin musulunci kwata-kwata. Duk wasan da zaki a gida kai ya kai kan addinin musulunci. Kan ma ya baki sha'awa, kina ji an ce wannan addinin musulunci, shi shiga ta yanki. To wallahi wannan na fi jima'in Hausa fin tsoro, domin dukkan su kafirai ne, dukkan sun fita a musulunci. Kuma ga malamai a garin, har malamai suke ɗauka suke sawa a fim ɗin, amma sun kasa gaya musu gaskiya. Za ka sa gemu wasu da kai isgilanci ga addini. Kuma ku duba duka, idan aka sa mai gemu a fim ɗin, me yake mishi? Isgilanci. Magana ma in zai magana ma sai ya na isgilanci, yana ma ustazai isgilanci, wannan kanshi kafirci ne. Yanzu ku duba wancan dan Hausa fim da ya mutu, Ibro ko? Ku duba ga irin isgilanci da yawa addinin musulunci. Isgilanci yawa addinin musulunci. Ku yi gwada fina-finan shi, ya shirin daudu, ya sa gemun ƙarya, ya sallan ƙarya. Wannan kan hatsari ya faɗi ya mutu. Amma ya faɗa ma jama'a suna na sun tawo su ma suna kokoya ɗin wannan. Haka masu comedy, ka zo kana comedy da addinin musulunci, wallahi tallahi ka fita a musulunci, wallahi kai ba musulmi ba ne. Ba a wasa da addinin musulunci. Duk abin da aka ce muku addinin musulunci, ya kama kanki kawai. Kake da ki ga gemun wani, kake da saurayi ya zo hira wajen kina kallon wannan sa kina dariya, kin fita a musulunci, wallahi ba musulma bace ke. Muna faɗa miki ne yanzu ma ki taɓa yi, ki zo ki kalmar shahada, ki shiga musulunci, sai ki fara daga farko. Don wallahi tallahi ke ba musulma bace. Saboda haka za ki samu munafukai a cikin zuciyarsu suna yawan muminai isgilanci. Shi yasa Allah ya ce idan ana maka isgilanci kai mumini, Allah ya ce ka damu, za ka rama a yaushe? Allah ya ce a ranar tashin kiyama, ranar da za ka zauna a cikin gidanka na aljanna, shi kuma wannan munafiki yana wutan jahannama. Allah ya ce kana leƙen shi, kana masa dariyan da yake maka a nan duniya. Shi yasa ki haƙuri ki addini. In za ki addini sai an miki dariya, an miki islanci. Wayancan kafirai ne, kuma za ki rama. Allah ne alƙawari sai kin rama. Shi yasa Allah ya ce su dariya za su kuka mai kukan da ya fi dariya. Ba a wasa da addini, ba a yi wa addini dariya, ba a yi kwata-kwata. Duk abin da ya shafi addini ko ki kama kanki. Da kewa addini dariya gwa kin zama karuwa a gari ya fi miki sauƙi. Domin duk karuwanci kika yi, in dai baki fita a musulunci ba, za ki haɗu da Allah. In ya ga dama ya miki azaba, ya ga dama ya ƙyale ki. Amma dariya ɗaya kika musulunci, ba ke ba aljanna har abada. Mutane su shiga taitayin su. Ba a yi wa addini dariya, ba a yi wa addini wasa, ba a yi wa masu addini isgilanci, ba a yi. Amma bature daman da gangan sai da ya rubuta, ya kawo ka'ida dama, ya ce nan gaba mai addini ko a kyamace shi ko a masa dariya. Haka ya rubuta. Wa zai masa dariya, wa zai kyamace shi? Ba fa arne ba ne daga kudu, musulmi ne dan uwanka. Kai za ka yi addini, su za su maka dariya. To wannan bala'i ne da masifa. Wallahi ya fi zina bala'i, Ya fi maɗugo bala'i, ya fi luwaɗi bala'i. Na rantse da Allah. Da kai ma mai addini dariya, da kai islanci da addini, wallahi gwai ka ji kai luwaɗi, wallahi ya fi maka alkhairi. Wallahi tallahi ba wasa ba. Dan mutane kwata kwata ba san me ya kira addinin Allah ba. Kullum muna auna addinin Allah da kwakwalwarmu. Addinin Allah hawa hawa ne, zunubi hawa hawa ne. Ba inda aka ce mai luwaɗi ya zama kafiri, ba inda aka ce mai zina ya zama kafiri, ba inda aka ce ɓarawo ya zama kafiri, ba inda aka ce mai shan giya ya zama kafiri. Amma mai wa addini isgilanci kafiri ne da faɗin Allah maɗaukacin sarki. To kin ga sai me? Sai mutane shiga taitayin su. Ba a wasa da addini. Kake da mai addini ke gan shi kawai, ko ki masa addu'a, ko ki masa sallama, ko ki kama gaban ki. Hatta wannan abin da ake yi, in ta zuwa za a ce assalamu alaikum ustaziya, wannan kafirci ne, kin fita musulunci. Babu isgilanci, addini ba abun wasa ba ne, addinin Allah ne, kuma Allah ba son wasan kowa ba ne. Yanzu da mahaifinki zai sa wani wani abu, in ke gan shi ki masa dariya ne? Ba za ki masa dariya ba, sai addinin Allah, sai da kin rena Allah. To shi sa shi ma Allah mai ya ɗauka wannan hukunci a kansu. Saboda ba a yi, ba ruwanki da mai addini ki masa isgilanci, kuma ba ruwanki da yawa addini isgilanci. Allah ya ce idza laqul ladina amanu qalu amanna. Su wayannan munafikai kafirai idan suka haɗu da muminai sai su ce mun imani. In ya ga Ustaz sai ce ni ma ustazu ne. Allah ya ce wa idza khalau ila shayatinihim, in ya kuma wajen tsinanu ƴan uwansa, qalu, sai ki ji yana cewa inna ma'akum, kai da Allah share su, ni muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, isgilanci ko muke musu. Yau muna nan da munafukan nan da yawa da yawa. Shi yasa dole mutane su shiga taitayin su. Haka wani isgilanci wallahi har yanzu mutane suna yi. Bisa da yawa mutane fa yanzu ba musulmai ba ne. Allah ka sufa munafikai yake cewa wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqul ayyukum zadatu hazihi imana. Ba ai dan kika karatu ko kika ji hadisi kice ke kin yadda da wannan hadisin kuwa? Ke ya kika ji hadisin ya kara miki imani? Wannan kafirci ne, munafunci ne. Haka mu'minan su kafiran suke munafikan. Idan aka saka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sura aya sai su zauna ce kai baba ka ji wani abu a zuciyanka kuwa? Ce kai ba abin da na ji. Wannan isgilanci ne. Allah ya ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imana wa hum yastabshirun. Amma su muminai lokacin suka ji karatu, lokacin da aka saukar musu da aya, lokacin ta ji hadisi, sai kiga tana bishara, tana murmushi, tana jin daɗi. To yana cikin bala'in da mutane suke rayuwa a yau shi ana gaya mata hadisin a take za ta ƙaryata, ko a take ta ce wallahi ita ba za ta yi amfani da shi ba. To kin halaka har duniya ta shi, kuma ba ranar da za ki amfani da shi, dan Allah zai rufe zuciyanki ne. Akwai wanda kina buƙatar gaskiyan wallahi ba za ki ɗauka ba. Hatsarin da muke ciki kenan, shi za ki ganin kullum zuciyar mutane na ƙara bushewa, kullum zuciyar mu ƙara bushewa yake. Kullum ana gaya miki karatu kawai kwaɗayi za ki fara yi, ki fara murmushi. Allah ya baki sa'a, ya baki dama ki mai ki yi aiki da wannan ilimi. Amma mutane ba haka suke ba. Ana mata karatu ne ta cewa ka ke kin ji wani abu kuwa? Ka ni dai ban yarda ba, ka ni dai ba zan yi aiki da shi ba, kuma ba za ki ba har abada. Wannan shine me kaɗan daga cikin sifofin me munafukai, sun fi tsoron jama'a akan tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah, Allah yake ce ma manzo Allah fatar da hankalinka, ba su iya fuskantar ka ba, domin inda suke tsoro ka ko ni ba sa tsoro na haka. Na'am, sai mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce ya kawo mana siffofin wa'annan munafikai. Allah yake cewa La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'il judur. Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan munafikai ba za su iya gaba na ba su iya me gaba da gaba da kai ba. Su kafirai ba za su iya gaba da gaba da musulmai ba. Allah ya ce sai dai su ɓuya a cikin gidajensu ko kuma su ɓuya a ganuwansu. To har yau wannan sifar munafikan duniya da kafiran duniya kenan. Har yau da kuka ji cewa America tana da kaza, Faransa tana da kaza, Germany tana da kaza, Italy tana da kaza, har yau ba su iya fuskanto sun yaƙi musulunci gaba da gaba ba, kuma har gobe ba za su iya ba. Ku daina ganin mu haka a lallace, musulmai duka su lallace sun tashi a aiki. Na rantse da yau America za ta ce ta fito yaƙi da musulmai gaba da gaba, wallahi ba za ta kai kwana 2 ba sai mun gama da ita. To shi sa ba za su yarda ba, domin su kansu Allah ya ce zuciyarsu ba ɗaya yake ba. Shi yasa duk duniya har yau duk cigaban da suka yi, duk nuclear din ba su ce za su yaƙi musulunci gaba da gaba ba, wallahi ba za su iya ba. A baya ma ba su yi ba, shi yasa yanzu ma ba su iya yi ba. Domin duk wanda ce zai yaƙi musulunci gaba da gaba, wallahi ba zai kai labari ba. Allah ya ce sai dai su ɓuya a gefe suna me, suna yaƙan ku. To shi yasa shi turawa a wannan zamanin 18th century lokacin Ingila da suka sai suka gane a'a musulunci ba zai yaƙu gaba da gaba ba, sai suka ce to yanzu mu ajiye yaƙin makamai mu koma yaƙin me, yaƙin tunani. Abin da suka yi mana kenan. Sun san ba su yaƙan mu da me, da makamai ba, sai suka ce to mu yi yaƙin tunani, shine ghazwatul fikr. Sun ɗau shekara 200 suna wannan yaƙin. Ga kinan dai a jiki dai haka musulma, amma a zuciya da tunani fa arniya ba yahudiya. Haka suka yi. Sun kashe kuɗaɗe da yawa, suka kawo makarantun boko, suka kawo wajen koyon abincin girki, suka kawo kaza, suka kawo kaza, duk su suka yi. Wallahi bature bai kawo boko don ya baki ilimi ba. Wallahi bature ya kawo boko ne don ya canja tunaninki. Shi yasa wanda suka yi boko kashi 99.9 gabaki ɗaya bature ya riba. Da ƙyar ki samu mutum mace mata ya ce boko ta da lafiya, ba zai yi ba. So tun dama asalin nufin bokon ba a baki ilimi ba ne. Asalin nufin bokon shine me, a mai da ke ba yahudiya arniya da sunan musulma ko da rigar musulunci. To turawa suka gane ba su yaƙan musulunci gaba da gaba ba, sai suka ɗauko wannan yaƙi. Suka rubuce-rubuce, suka fito mace ta me, ta rigar yanci. Duk yaƙi ne. Kina zaune kina faɗa da Qur'ani, kina zaune kina faɗa da hadisi, shi bai na ce yana bacci, amma ke kike mishi aikin. Ita yake ce ai Qur'ani ya danne miki yaƙin ki, ai musulunci nan bai san mace, musulunci nan bai kaza, shi bai na can ba, amma ke kike wannan kafircin. To haka suka yi, sun kashe kuɗaɗe da yawa don su ɓata tunanin 'ya'yan musulmai. Akwai wata mace soja America ake hira da ita, yake cewa babanta irin wannan sojojin ne. America akwai sojojin irin wannan, kamar da ake samun sojojin zuwa yaƙi, to su kuma America suna renon sojoji masu zuwa burƙata tunanin musulmai. Tana budurwa kafin ta musulunta, sai aka ce mata ga aikin fa da za ta yi nan. Ta ce menene? Aka ce ta je ta mai da 'ya'yan musulmai su zama kafirai. Ina da bidiyon, ta fito ta yi hira, ta ce sai suka ce a ai ba zai yi ba, aka mai da musulmi kafiri kai tsaye ba zai yi ba. Suka ce to ya za a yi? Suka ce to ku je ku mai da su musulmai munafukai masu mara raunin imani. Suka ce to wannan zai yi. Ta ce suka dinga shiga jami'o'i suna zuga mata suna cire hijabi, suka zuga mata suna ta kwalliyan karuwai, suna ga musu shine wayewa, shine yanci, shine ci gaba. Ta ce haka suka dinga yi. Sai daga baya Allah ya sa musulunci a zuciya ta fito tana nadama. Saka suke yi, suna nan suna kashe kuɗi kullum kullum suna nan. Kuma musamman Najeriya sun sa arewacin Najeriya a gaba. Wancan watanni 2 suka kawo wani mai tsarin makaranta na 'ya'ya mata, sunan shi IJI. Wai 'ya'ya mace dole sai ta makarantar boko. Suna nan suna shiga ƙauyuka, gidan da suke zuwa babu abinci, gidan da suke zuwa 'ya'yan ba su da addini fa, su ba nan ba ne a gaban su. 'Yan mata sun kashe shekara 9, 12 sai a ɗauke ta a ce America da sauran gwamnati ta gwamnonin ta ta karatun boko. To kullum ne muke cewa me yasa ba su ba iyayen abinci an fara ci ba? Da abinci da karatun boko ne a gaba? Su ba su abinci su fara ci mana. Za ku same su ko gidan kirki ba su gina musu gida mana, ba nan suke buƙata ba.
So suke yan matan suka taso nan ga sun zama karuwai, sun zama masu faɗa da addinin musulunci. Da sunan me? Da sunan karatun boko. Suna nan sun bazu a ko'ina a Najeriya, kuma sai ci gaba ma suke yi. Kuma 'ya'yanmu mata suke zuwa suke musu wannan tallan. Yanzu ba ga rigakafi ba, allurar rigakafi kowa ya san mecece. Su brigade ne suka haɗa don su kashe mutane. Ko a kudu ba a yi, a kudu nan ba a allurar rigakafi ba, sai nan arewa. A arewa ma yake yi Musa da Isa ko? Musulmi da yake wa Yahudawa aiki da kansa, sai da me yasa wata ɗan canjin da za a bashi. Kana zuwa kana samun 'ya'yan mutane guba a jiki, wanda suna kana rigakafi. Kuma ba abin da za mu iya yi, sai da zuciyar ya game ya ga mu. Sai haka arna ba su iya fuskantar musulunci gaba da gaba ba. A baya ba su yi ba ma, a nan ba za su yi ba. A baya ma da suka yi ba su ji daɗi ba. Da duk yaƙin da manzon Allah ya sai da ya nasara. Duk yaƙin da manzon Allah ya sai da ya nasara. Duk yaƙin da Abubakar ya sai da ya nasara. Duk yaƙin da Umar ya sai da ya nasara. Duk yaƙin da Usman ya sai da ya nasara. To sai suka kan tarihi suka gane a'a ba zai yi ba. Musulunci ba fuskantar shi gaba da gaba. Da sai suka zagaya wannan suka cire imanin a zuciyar mutane da yawa. Ko su baki kuɗi, ko su baki boko, ko su baki yanci, shikenan sai su mai da ke munafuka arniya. Ba ki sani ba, sai kin je lahira ce ake ba mumina ba ce. To shi sa ma ashe sai mu bi musu ta me ta inda suke yaƙin. Haka ake yi. Idan yaƙi ya canja sai kuma me ku canja. Tun yanzu arnan duniya ba sa fuskantar musulunci da bindiga, da me suke fuskantar musulunci? Da alƙalami. To ma yanzu musulmi sai mu dawo fuskantar arna da me? Da alƙalami. Shi za ga ko iya tallan addinin musulunci ba ma iya yi sosai. Sai daga baki ɗaya yanzu musulmi an cire musu imani. Muna son na cikin gida ne ma su dawo tukun. Yanzu da na cikin gida ake ta bala'i shekara nawa su dawo su shiga musuluncin ma tukun. Ba na mu ce za mu kai addinin wani waje. Yanzu yawancin musulmai ba akan musulunci suke ba, yawancin musulmai ba ma imanin a zuciyarsu. Kuma bature ya yi alƙalami ya yi aiki nan. To kun ga muna da lokaci ashe, muna da aiki a gaban mu, mu sa alƙalami mai aiki. Duk wancan da bature ya sa mu wata a samu a sauke mata. Ƙarya ne bature yake, maƙiyin ke ba son ke yake yi ba. Allah shine masoyinki, addini shine gatanki. In ma ke da ba za ki da da ki shiga kabari za ki gani. Mala ce hum min jubnihum wa hala'ihim la yaqdiruna ala muwajahati jaysh al-islam bi mubarazati wa bi muqatala. Yace sai tsawagen sakarcin arna da munafikai wallahi ba su fuskantar musulunci gaba da gaba ba. ولهذا عندما يواجهونهم يقاتلونهم من حصون أو من وراء جدر. Shi yasa in musulmai in arna su yaƙi musulunci sai su ɓuya su dinga yaƙi mai sunkoro da ake cewa, amma ba su iya fitowa ba. Wa yudafi'una an anfusihim dafa'an wa min babid darura, sai suna kare kansu. Ba arnan da isa yau ya ce ya declare yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, babu shi, ko Putin bai isa ba. Don wallahi idan yayi wallahi ba zai kai labari ba. Allah ya ce ba'suhum bainahum shadida. Allah ya ce arnan da kuke gani ba, kiyayyen da ke tsakaninsu ya fi ƙiyayen da ke tsakanin mu musulmi da musulmi. Arna ba sa son kansu. Kaga yanzu Christian da Yahudawa ba sa shiri. Munafunci ne, demokradiyya ne yake nuna wai Christian da Yahudi abu ɗaya ne. Shi fa bai Yahudi ya kallon Christian ɗin na fa Annabi Isa ba annabinsa ba ne, kuma Annabin Isa ba annabin Christian ba ne. Allah ya ce rasulan ila bani Isra'il. Annabi Isa an turo shi zuwa ga me? Banu Isra'ila ne. To kai arne na Afirka, me ya haɗa ka da Annabi Isa? Me ya haɗa ka da shi? Kuma ku duba Yahuda mai suke cewa, cewa fa suke Annabi Isa ma ɗan zina ne. Wa amma yau ba Yahudewa da Kiristiyan an haɗa kai ana yaƙan musulunci. To Allah ya ce ƙarya suke yi, adawa da ƙiyayya da ke tsakaninsu ya yi matuƙan yawa. Shi za ke gani yanzu ana faɗa da Isra'ila da Palestine. Yanzu Amerika ba ta goyon bayan Palestine, France ba ta goyon bayan Isra'ila, duk sun me adawarsu ya faɗi nawa fili. To wannan kafirai suke. Shi sa kullum malamin za su yi addu'a sai ce Allah ya ƙara raba me tsakaninsu, domin da ba a raba suke. Malam ce tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah ce kuna tunanin an nan a kai kansa haɗe ke. Allah ce ina, kowa ya kama mai hanyarsa. Hatta ƙiyayyen da kuke gani tsakanin mu da musulmai masu cewa kansu musulmai ƴan ɗariku da sauransu, akwai wanda abin yake damun su, sai ce kai da Allah kun cika rikici, ga arna can sun haɗa kai. Jahili kai ne baka san arnan ba, arna kansu ba haɗe yake ba.
Kuma Allah ne ya faɗa. Ƙiyayyen da ke tsakanin arne da arne ya fi ƙiyayyen da ke tsakanin da 'yan ɗariku da 'yan Shi'a. To me yasa su tallan ƙarya suke yi? Ba kuma ya ƙarya ce kuma ana samun kuɗi, suka ce to a zo a me a haɗa kai a cikin da iban kuɗi. To mu kuma ba tallan ƙarya muke ba. Shi za ku ga bayan da za mu ce a zo haɗa Izala da ɗariƙa da Shi'a ba zai yi ba. Saboda mu addini muke tafi. Arnanci da suka haɗa baki ba haɗin kai suke da shi ba, haɗin me suke da shi? Haɗin baki suke da shi. Haɗi ne na samun kuɗi na duniya, amma zuciyarsu Allah ya ce daban-daban yake. Malai ce tarahum mujtami'ina wa tahsabuhum mu'talifina wa hum mukhtalifuna ghayatal ikhtilaf. Malai ce kana tunanin arnan nan ai sun haɗa kai, a haɗin baki ne na samun daloli ne kawai, amma saɓanin da ke tsakanin su yafi saɓanin da ke tsakanin musulmai da musulmai. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Saboda su fa wannan mutane arna, mutane Allah ya ce wanda ba sa tunani, munafukai da ke ganin su kotun lissafi ba su da shi. A guji abin da Yahuda suke cewa ba, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Ku duba inda Allah buga muku misali. Allah ya ce ku ji abin da Yahuda suke cewa, su fa Yahudi a wajen shi ba nasare menene? Batacce ne. Shi ma ba nasare a wajen shi ba Yahudi menene? Batacce ne. To ya aka yi ba sa bayyana? A'a, kuɗi aka ba su, sai suka haɗa baki suka ce a cigaba da cin kuɗi. To mun kuma babu inda za mu haɗa baki da sauran 'yan ɗariku da 'yan Shi'a, saboda ba za mu yarda a ci amanan addinin Allah ba. Na'am, qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yake cewa ya ani bihim Ahlul kitabi wal munafiqina. Wannan ya tana cewa ahlul kitab da munafikai ba daidai suke ba. Munafikan da suka ce za su taimaka ma wannan Banu Nadir, sun taimaka musu? Ba su taimaka musu ba, sai da su ma kiyayya na tsakaninsu. Akwai fa lokacin da aka yi zamani a cikin zamani ba, idan fa Yahudawa suka ƙwace Baitul Maqdis, yanka arna suke yi, musulmai da arna suke yankawa. To mun sai aka yi arnan wannan zamanin suka manta a tarihi ba. Idan Yahudawa suka samu ƙarfi a duniya lokacin, ba sa barin Kiristan ko ɗaya a Baitul Maqdis, yanka shi suke yi. Amma idan musulmai suka ƙwace Baitul Maqdis, sai su ba arni rayu addininsa. To amma yau wai demokradiyya ta juya musu, wasu suna so su haɗa kai su yaƙe musulunci. To wannan kuma ba zai yi ba. Saboda haka wannan shine, wannan shaida ce daga Allah subhanahu wataala cewa lallai kafiran nan kansu a rabe yake, kuma ba za su iya fuskantar musulunci gaba da gaba ba har duniya naɗe. Shi yasa duk wannan za ku ji nuclear waye, duk ƙaryan banza ƙaryan wofi suke. Inda gaske suke yi, su fito mana su ce yau yaƙi musulmi da arna, su gan za su kai labari. Wala ba su kai labari. Na'am.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Na'am, Allah ya ƙara buga musu misali, Allah ya ƙara bayyana mana wannan munafukai da Yahudawa. Allah yake ce ka masalil ladina min qablihim qariba. Ai abin da ya same su yanzu, abin da ya samu me ƴan uwansu ne masu aikata irin nasu ɗazu ɗazu da ya wuce. Zaqu wa bala amrihim. Allah ya ɗanɗana musu bala'in azaba a nan duniya. Walahum azabun alim. Allah ya ce a ran tashin kiyama suna da azaba mai raɗaɗi. Wato wannan Banu Nadir, abin da ya shafe su, abin da ya same su, sai Allah yake tuna musu ai abin da ya shafi ɗan uwansu ne a yaƙin me, a yaƙin Badar. Shi yasa Mujahid da Suddi da Muqatil suke cewa ya'ani ka muslima asabal kuffara min Quraish yawm al-Badr. A wannan azaba da ya same ku, irin azaban da ya sami me wa'ancan ƴan waye, ƴan Badar kenan. Wa qala Ibnu Abbas, shi ko Ibnu Abbas cewa yake wa Qatada wa Muhammad ibn Ishaq, ya'ani Yahuda Bani Qainuqa. Suka ce a'a, an buga musu misali da yan uwansu Yahudawa Banu Qainuqa. Banu Qainuqa an fara koran su kafin a kore me Banu Nadir. Sai Allah yake tuna musu misali yake cewa ai wannan abin da ya shafe ku misalin abin da ya samu ƴan uwanku ne a baya bayan nan, su ne Banu Qainuqa. Kar kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya haɗu da ƙungiyoyin Yahuda guda nawa? Guda uku: Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza. To Banu Qainuqa manzon Allah shi ma koran su yayi. Haka Banu Nadir wanda muke kisan sa yanzu, su ma koran su yayi. Malam cewa qawlu Ibn Abbas wa man ma'ahu arja wa huwa ashbahu bis-sawab, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ajla Yahuda Bani Qainuqa qabla Yahudi Bani Nadir. Ibn Kasir yake cewa magana Ibn Kasir wancan, wasu malamai sun ce a An buga musu misali da Qurayshawa na yaƙin Badar, sai ce a'a, wannan magana mu tana da rauni. Magana da fi ƙarfi shine ƴan uwansu Banu Qainuqa, domin mutanen Badar kashe su aka yi ko ba kashe su aka yi ba? Kashe su aka yi. Su kuma wannan an kashe su ne? Ba kashe su. Sa misalin ba zai ɗauka ba, misalin wa'ancan ya fi. Saboda haka lalle wannan Yahudawa, misalin abin da ya shafe su, misalin abin da ya shafe ƴan uwansu a baya ne, mutanen Banu Qainuqa. To shi yasa dama haka sunan Allah take, abin da ya shafa na gaba shi zai shafi mai na baya. Mun sha buga misali ko, inda akuyan gaba ta sha ruwa, ta baya wanne za ta sha? In za ta sha. Banu Qainuqa sun ma Allah laifi, sun ci amanan manzon Allah, an kada su. Su ma wayannan sun yi aiki irin nasu, Allah ya ba su, Allah ya ba su bai kada su. Yahudawa sun rina ma Allah wayo, sun yi abin da suke so, suna zaɓa ma Allah addini. Yu'minuna bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Haka Allah ya sifata su. Sai Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine masu a wuta. Ke ma da sunanki musulma, kin zo kin zaɓi addini, kin zaɓa wannan, kin bar wannan, ke ma me kin zama tsinanniya. Shine karatun, ba wani ɓata lokaci ba ne. Duk abin da wani arne yi, Allah ya fushi da shi, ke ma in kika yi, Allah zai me zai fushi da ke. Duk abin da wani bawan kirki yayi, Allah ya yarda da shi, ke ma in kika yi me Allah zai yarda da ke. Shi yasa Allah ke buga musu misali a ne ke cewa kamar masalil ladina min qablihim qariba zaqu wa bala amruhum wa lahum azabu alim. Wannan shine ma'anar musulunci. Dole mu gane cewa duk abin da wani ya a baya ya samu bala'i, mu ma in muka yi za mu samu bala'i. Duk wanda ya yi alkhairi, mu ma muka za mu samu me? Za mu samu alkhairi. Saboda Allah yana ɗaura me zukatan mutane ne. Wa qala alladhina la yu'minuna ko laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Allah ce me? Kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Sai Allah ce me? Tashabahat qulubuhum. Wasu kafirai Yahudawa suka kafirai Maka suka ce ma Allah, suka ce manzo Allah, a'a, mu fa ba za mu yi imani da Allah nan ba sai ya so ko mun gan shi, ko kuma kowa a cikin masu ko mushe nashi Qur'ani. Allah ya ce sun faɗa abin da kafirai ƴan uwansu na baya suka faɗa. Allah ya ce sai muka ƙulla zuciyarsu ya zama guda ɗaya. Kin ji bala'in da Allah yake. Yanzu kina nan a zaune amma zuciyarki iri ɗaya da na Fir'auna. Eh, haka Allah yake, Allah bai zalunci. Kina nan da sunan musulmi amma zuciyarki iri ɗaya da na munafukan Madina. Haka kuma kina nan kina zaune amma zuciyarki iri ɗaya da me da sahabbai. Allah bai zalunci. Rayuwar mu tarihi ne. Kowa ne haka ake tafiya a rayuwa. Shi yasa in ki zo ki zama mutuniyar kirki, mutanen kirki suka fi ki sun mutu. In ki zo ki zama mutuniyar banza, mutanen banza da suka fi ki sun mutu. Ke ma kuma zaki me? Zaki tafi. Shi yasa tarihi yake da muhimmanci. Kullum mu dinga kallon mutanen baya da suka wuce. Yaya suke? Me suka yi? Me Allah ya musu? Mu ma sai mu yi abin da suka yi, Allah ya mana abin da Allah ya musu. Ba ran da Allah zai canza wannan sunna. Ba inda za a yi ki zo ki zama Yahudiya kuma Allah ya ƙyale ki saboda kin sa sunan ki musulma. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa ki tsaya ki ɗauka me hanyar da za ki ɗauka tun yanzu ya fi miki sauƙi. Na'am, sai Allah ya ce mu.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa kamathalin shaitan. Wannan abu da munafukai suka yi wa wannan Yahudawa kamar abin da shaitan yake yi ne. Me yake yi? Allah yake cewa iz qala lil insani kfur. Shaitan zai ce miki kafircewa Allah, ki wa Allah shirka, ki wa Allah sabo. Allah ya ce falamma kafara, lokacin da kika bi ma shaitan kika yi wa Allah sabo, qala, sai shaitan yazo yana cewa inni bari'un minka. A'a, ba fa ruwana, ba ni sa ka ba. Haka shaitan yake. Nan zai zo ya taya ki, ya zayyana miki, ya nuna miki ai yanci wayewa shine kaza kaza kaza. Kina zuwa wutan jahannam sai ce a ki shiga taitayin ki fa, ba ruwana. Haka Allah yake ba labari. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Kun ji shaitan sai ce wallahi ni ma ina tsoron Allah. Kuma wallahi da gaske shi ɗaya fiki tsoron Allah. Wallahi shi yana da tsoron Allah. Allah ne ke ba mu labari. Kawai shi ya riga an tsine masa ne kuma ya zaɓi kafircin ne. Amma shi ɗaya yana da tsoron Allah. Tun ga gashi mai ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace ina tsoron Allah.
Ke kuma sai cire miki tsoron Allah a cikin zuciyanki, ya ce ki kafircinki kina yi, sai ce to sai zara hannun shi. To haka munafikai suka ma waye, suka ma mutanen Banu Nadir, me suka ce musu? Kar ku miƙa wuya, za mu yaƙi da ku, za mu taimaka muku, in ma an kore ku ma za mu bi ku a kore mu tare. Da Allah da aka kore sun bi su. Shaidan da ya ce ki kafirci ina tare da ke, da aka je lahira kin gan shi? In zan mutum zai shiga taitayinsa, shiga taitayinsa. Malam ce masalu haula'i yahudu fi igtirarihim billadhina wa'aduhum nasran min almunafiqin. Wannan misali ne da misalin Yahudawa, irin abin da munafikai suka musu. Wa wa'adil munafiqina lahum bin nasri kamathali shaytani, suka musu alƙawari da nasara kamar inda shaytan yake mutum alƙawari. Sawwala lil insani al-kufr wa zayyana lahu. Shaytan ne zai ɗauko kafirci ya ƙawata miki, shaytan zai ɗauko sabon Allah ya ƙawata miki. In ba haka me yayi daɗi a ce kina mace kina yawo babu hijabi? Ga mun daɗi a ciki. Kina tafiya kamar akuya, kowa sai kalle ki, da wanda ya cancanta da bai cancanta ba. Dan Allah na abin daɗi ana. To ya aka shi ɗaya juya miki nuna miki shine wayewa. Akwai wani sai zai zama ɗan aken ki fa, a ranar zai miki kallo a kyauta, ba ko sisi da ya biya. An ne kalle ki, mahaukaci ya kalle ki, baban bola ya kalle ki, kowa ya kalle ki. Dan Allah idan ke mace mai hankala ne, wannan ya dace? To haka shi ɗaya zo raina miki hankali. Kwalliya da zaki ma mijinki sai ki ma mai yan waje, ba su ba da sadaki ba, ba su yi komai ba. To ina ya dace? To shaidan haka yake. Shi babban makamin shaidan shine zayyana abu. In ba zayyana ba, ya za a yi namiji ya luwaɗi ya namiji? Ku gaya mana ina hankali ya ɗauka, me abin burgewa a ciki? To shaidan kenan sai ya zo ya zayyana, sai nuna maka ai shi ake yayi, shine wayewa, shine ci gaba. Haka yake. To wannan shine babban bala'in shaidan, sai ya zayyana mutane aiki. Fa idza dakhala fi ma sawwalahu lahu tabarra'a wa tanassala minhu. Kina fadawa zunubin sai shaidan ya koma gefe yana dariya. In kun je lahira, ranar za ki gan shi a lahira sai ce a ba ruwa na. Ki sa a ranki duk ran kika saba ma Allah, kowane irin saban Allah ne, kin ba shaidan farin ciki, yana ce yana dariya, yana cewa ya halaka ki, ya halaka ki. Haka shaidan yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari shaidan yana da zuri'a, yana da sojojin aiki. Kullum da safe suna tashi, suna shiga cikin gari, suna batar da mutane. Aka ce idan shaidan din ya dawo da yamma suna kawo mashi report. Kamar ke ne yanzu a ce a nan anguwa akwai wasu 'yan banga ko waye, sai a tura su operation, sai a ce da yamma su kawo report. To idan shaidani sai koma wajen Ugas Iblis, sai ya tambayi wa ne kai yau me kai, me kama dan adam? Sai ce ai na sa shi ya sha giya, na sa shi ya jina, na sa shi ya sada, na sa shi bai sallah ba. Sai ya ce a kai ƙoƙari, sai ya ajiye ka. To a kowanne shaidan ya fi so a cikin su shi ne zai zo sai ce kai me kai? Sai ce na sa matan wani ta masa shi kunya kuma ya sake ta. Aka ce sai rungume shi, sai ce ni'ima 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 menene? Ya ce madalla da kai. Wallahi haka manzo Allah ya ba labari. Shi sa shaidanu ba abin da suka fi so irin matan aure, kuma ba abin da ya fi so ya game a kashe aure. Domin shi shaidan ya ce idan aka ce ai ya sa ya sha giya, sai ce kai aikin banza, an yi tuba Allah zai yafe masa. To amma suka kashe aure fa shikenan. Shi sa ita matan aure daga ita sai wa a gidanta shaidan ne. Shi sa gwara a miki kishiya ku dinga hira ku ɗauke wani abin. Wallahi in ke kaɗai ne kullum daga ke sai shaidan ne. Wallahi daga ke sai shaidan. To shi za ka ce ki aure mai ilimi wanda ya san makicin shaidan akan ki ba matsala. Kana zuwa ka ce wani samun ruwan ka ce ba za a sa ba. To ka gane dama akwai shaidan a gidan, sai kunna bakara ka wuce abinka. To idan kuma ka ci sa'a kai kuma shaidan ya faka, ni ne ba ki sa sai ka zage ta sai ta rama. Daga nan sai ya. To haka shaidan yake. Sai da haka shaidan abin da yake mana kenan kullum. Idan ya zo zayyana miki aiki ya gama sai kuma gefe yana dariya. Kuma a ranar tashin kiyama sai ku yaya, sai ku baram baram, ya ja miki kunni ya ce wallahi ina jin tsoron Allah, kake haɗa shi da Allah. Ke ce ba ki jin tsoron Allah, ke ce ma kuka kika biye mu. Haka zai faɗa miki. Ku duba da Allah ya bayyana mana komai a Qur'ani ba. Mu fa Allah sai da ya gaya mana jiya, ya faɗa mana yau, kuma ya gaya mana gobe. Kuma duk wani ƙiyayya bai ɓoye ba a Qur'ani, ya fito ya nuna maka. Amma sai dan adam dan ganganci ne malam. Kamar ke da yake shiga ɗakin jarabawa fa.
Sai wanda ya sa jarabawan sai ya baki me ansan. Da Allah kuma sai kika je sai kika faɗi. Da Allah duk duniya ko sha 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 irin ki. Za ki shiga ɗakin jarabawa. Misali a ce jarabawa in na WAEC ne, kuma ki san babu WAEC babu makarantar gaba. Ko kuma a ce an ɗauko ki a wajen ma'aikata, za ki shiga ma'aikatan albashinki miliyan 1. Don muna haɗa ɗin duniya da muna su gane muhimmancin abu. Albashinki duk wata miliyan 1, sai aka ce ga jarabawar da za ki in kika shiga kika ci za ki samu aikin. Kawai sai mai kamfanin sai ya zo ya baki amsan gabaki ɗaya. Sai kika shiga sai kika yadda amsan, sai kika yi son zuciyarki sai kika faɗi. Dan Allah yanzu akwai shashasha irin ki a duniya? Haka fa Allah ya miki. Allah sai da ya baki jarabawa duka da question ɗin da amsa duk Allah ya baki aje. Amma kuma haka sai ki tsinci wata wai a wuta. Wannan ai babu hankali. Tunani ma ai babu. Sai da Allah mana bayanin komai a musulunci. Malam ce wa qad zakara ba'daha huna qissatan li ba'd Ubad bani Isra'il hiya kamathali li hadha al-misal. Anan wasu malamai suna kawo wata kissa, ku duba ga makicin shedan a kissan nan. Wani kissa ana kiran shi Barbisa, wani mutumi ne mai addini a cikin Banu Isra'ila. Yace walaysat hiya al-muradatu wahdaha bil misal. Malai ce ba ita kadai ake nufi ba, amma ana kawo da ya ƙara bayyanawa ne. Bal hiya minhu ma'a ghayriha min al-waqa'i'il mushakilati laha. Akwai wasu misalai da yawa ma irin wannan, amma nan malaman tarihi sun fi kawo wannan. Qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu kanat mar'atun tur'al ghanam wa kana laha arba'atu ikhwatun. Akwai wata mace tana kiwo a lokacin Banu Isra'ila, tana da ƴan uwa guda huɗu. Wa kanat tahwi bil laili ila suma'atir rahib. To kullum in ta je kiwo sai ta tsaya, in dare ya mata sai ta tsaya a wannan wajen da wannan mutum yake bautan Allah. Mutumi ne mai bautan Allah sosai. A Banu Isra'ila ana samun irinsu da yawa, shine ar-rahib. Za ki ga shi ko duniya baya nema, yana cikin kogo ko yana bautan Allah. To irin wannan. Fa nazala ar-rahibu fa fajara biha. Ku duba ba, yana bautan Allah. To kullum yarinyar ta zo sai ta zo wajen shi, ko ta bashi nono ko kaza da kaza. To kawai watan sai shi din ya zayyana masa cewa ya zina da ita. Ku duba irin mai ibadan fa. Ibada ne wanda ko a zamanin nan babu irinsu, amma sai ƙawata masa cewa mai yayi zina da ita, shi ko sai aikata. Fa hamalat, sai ta ciki. Da ta ciki, fatahu shaytanu fa qala lahu uqtulha summa idfinha. Tana ciki sai zai ce a'a, ka kai babban mutumi ne, ya za a yi malami kaman ka kuma kama wata ciki, to ka kashe ta ka binne ta. Kun ji shaidan da ne ya fara zina kuwa, kuma zina abu mai sauƙi ne ko? Sai je ina kisa, sai je ina birnewa. To haka shi ɗaya yake fara yi. Fa innaka rajulun musaddaqun yusma'u qawluka. Sai kai babban mutumi ne a garin nan, kowa kai yake sauraro, kuma yanzu kai zina, me kake gani? Ai mutuncinka zai zuba kaza kaza. Faqatalaha thumma dafanaha. Wannan mai ibada sai je kashe matan nan ya binne ta. Fata shaytanu ikhwataha fil manam. Shege shaytan ya gama sa wancan aiki, sai ya koma cikin mafarki wajen ƴan uwanta ɗin nan guda duk ya gaya musu abin da ya faru. Shaytan zai iya zuwa mafarkin ki ba. Shaytan zai iya zuwa mafarkin ki. Shi yasa shaytan da kuka gan shaytani ne na fitan hankali, ba ku san shi ba ne. Shaytan zai iya sa miki tunani, zai iya zuwa mafarki ya ga miki kishiyanki ai ta miki kaza kuma ta binne a waje kaza. Wallahi kafin ki tashi da safe zai je ɗauko abin ya binne a wajen. Ba san waye shaytan ba. To bayan ya sa shi wancan barna, sai shaytan ya je ya samu ƴan uwan wannan yarinya, fa qala lahum, ya ce ce musu inna rahiba sahibal suma'ati fajara bi ukhtikum. Wannan malamin da kuka bar shi tare da ƴar uwanku na gari kaza, ai yayi zina da ƴarku, yayi zina da ƴar uwarku. Falamma ahbalaha qatalaha thumma dafanaha fi makani kaza wa kaza. To bayan ya zina da ita kuma ta ciki, da ta ciki sai ya kashe ta, sai binne ta a wajen, har wajen sai da ya gaya ma ƴan uwan nata wajen da aka mai da aka binne. Falamma asbahu qala rajulun minhum. Ka kuma ta ba lokaci da ya zo musu ba, su huɗu ne kuma kowa yana baccin sa. Aka shaidan fi baccin kowa ya faɗa masa. Ku duba ƙarfin shaidan, baccin kowa ya bai faɗa masa. Da aka tashi sai guda ɗaya a cikin sa ya ce wallahi laqad ra'aytu barihata ru'yan La adri aqussuha alaikum am la. Qalu la, bal qussaha alaina. Fa qassaha. Da ya dace ya ce wallahi ne wani mafarki jiya mai ban tsoro, mummunan mafarki, ban sani ba in faɗa muku ko in shiru. Suka ce a'a, faɗa mana. Sai faɗa musu. Fa qussaha alaina fa qassaha. Fa qala al-akhar, shi ma sai ya ce wa ana wallahi ra'aitu zalika, ni ma wallahi na ga wannan mafarkin. Ku duba aikin shedan fa, duka sai da biyo me ya gaya musu wannan mafarki. Wa qala al-akhar wa ana ra'aitu zalika, shi ma na gaba ya ce wallahi na gani. Qalu fa wallahi ma hada illa li shay'in. Sai ce kai, wannan abu mai mafarki ne ɗaya, dole in akwai wani abu ne dai da ya faru. Fantalaqu fasta'addu malikahum ala zalika rahib. Suna zuwa sai suka kai karan wannan malami mai ibada wajen sarkin garin. Fatauhu fa anziluhu, sai suka biyo shi za su kama shi. Thumma talaqu bihi falaqiyahu shaytan. Suna zuwa za su zo su kamo shi ne, sun anso izini a wajen sarki cewa ga abin da suka ga, abin da suka gani. Sai aka ce to a je a kamo shi a zo shi wajen sarki. Suna zuwa su tafi gidan, sai shaiɗan ya rigaye su, ya haɗu da wannan mai malami a hanya. Ku ji wanda shaiɗan ya ce masa ba. Falaqiyahu shaytan, sai shaiɗan ya haɗu shi, fa qala, sai ya ce inni ana allazi awqa'tuka fi hadha. Bai ɓoye ba, shaiɗan bai ƙarya. Shaiɗan bai ƙarya, sai dai ya zayyana miki, ba ƙarya shaiɗan yake ba. Shaiɗan ya ce ma wannan malami, ni fa na saka a cikin wannan halin. Ku ji kirikire me ya faɗa masa. Walan yujika minhu ghairi, kuma duk duniya ba wanda zai tsirar da kai sai ni. Ku duba gani, duk duniya ba wanda zai mai tsirar da kai sai ni, sai da ni na saka. Fasjud li sajdatan wahidatan. In kana so yanzu ka tsira, in kuɓutar da kai, ka mun sujjada, sujjada guda ɗaya kaɗai. Ku ji bala'i. Daga zina, kisa, yanzu ya kashi mai kafirci. Wa unjika mimma auqatuka fihi. In kan mun sujjadan nan zan tsiratar da kai. Fasajada lahu. Ku duba bala'i. Sai wannan malami ya ma shi dan sujjada. Walamma atau bihi malakahu tabarra'a shaytanu minhu fa ukhidha wa qutila. Ana zuwa kuwa suka kama shi, suka kai shi mai wajen sarki. Shaidan yana ganin an kashe wani sarki, sai ya gudu ya bar shi. Ya ce a ba ni ba kai ba ni na sa ka ba. A kashe wannan malami. Ku duba. Ya mutu a me? Kafiri ba. Duk waye ja? Shaidan. Shi yasa ku kiyaye, ku daina bin wannan malaman duniya. Wai a zo matsalan abu sai a ce miki ai ba matsala, maka ruhi ne. A'a, shaidan haka yake farawa dama. Shaidan bai taɓa zuwa miki da babban zunubi. A'a, ai zaki farka. Zaki me? Farka. Yanzu shaidan ya zo an miki kishi ya ce ke je ki wajen boka ki kashe ta, zaki je? A'a, ba za ki je ba. To sai fara me? A'a, wannan fa ta zo da shirin ta, ke ma ki shirin ki. Me shirin naki? A farko ba zai ce miki ce akwai malami shi addu'a yake bayarwa. Eh, sai ki je baki addu'a, ya tashi baki ma kula zai baki. Sannan zai fara miki. Addu'ar ta fara zuwa wajen malami an san kula uzai, da shekara mai zuwa ta fara an san mai layoyi, dole ne. Kake je wajen wani malami baki wani kula uzai, ke ma baiwa Allah ne, shi ma bawan Allah ne. Ki tashi ki roki Allah, ba sai ki ma yi alula ba, sai ki yi sallah ba. Me ne zuwa wajen wani neman addu'a? Ki za ki roki Allah, Allah ne ya ce ki kira shi zai amsa. To ku duba tarkon shedan, sai da biya halaka shi. Malam ce washtahara inda kathirin minan nasi anna hadha al-abid alladhi qutila kafiran huwa Barsisa, sunan shi Barsis. Ku duba da shedan ya halaka shi. Shi yasa kina da ilimi baki tsira ba, ɗan duniya ce baki tsira ba. Wata shedan ma ya fi son mai ilimin. Ahmad bin Hanbal kowa ya san ban malami ne, amma da ya zo mutuwa shedan bai ƙyale shi ba. Da ya zo ka Ahmad bin Hanbal yana raɗaɗin mutuwa, sai shedan ya ce kai haba, ana cewa ya kalmar shahada, ya ce kai oga sai ga kalmar shahada, ku da kuma addinin musulmi hidima kuma mene wani kalmar shahada, ai kai kaya ka sha kenan. Ya ce kai ƙarya kake, shedan sai ya ɓace. Da ya yadda a wajen da ya mutu kafiri, sai da ya mutu da girman kai. To shi yasa dole sai mun kiyaye tarkon shedan. Shedan yana tarko, yana da tarko kala kala. Kin yi karatun baki yi ba, oho, matan aure ce, bazawara ce, wa ba abin da ya shafe shi. To ba abin da zai taimake ki ki tsira shine me? Riko da addini, riko da azkar.
Wannan shi zai mai taimake ki tsira daga cikin tarkon shaiɗan. Ku dai duba wannan mutumi abin tausayi. Jiya malami ne, jiya mutumin kirki ne, jiya yana cikin bawan Allah, amma a cikin kwana nawa ya mutu kafiri ma gabaki ɗaya. Wala ko wata za ga mata kafin a mata kishiya, wala ustazu ya ce sosai, mutumin kirki ce, ba ruwata da wannan shafe-shafe da taɓe babu, amma ana mata kishiya shikenan sai da koma kafira. Wannan shaiɗan ne. Wallahi bata saba da bokayen nan ba. Wata lamma ba a baya take mutane wa'azin zuwa wajen boka, amma ana mata kishiya shikenan ta zama arniya. Shaiɗan haka yake, saboda haka yana da hanya da zai biyo miki da yawa. To shi yasa ya fi riba akan mata, saboda ba su da tunani. Ita tunaninta na yanzu ne kawai, ita me za ta yi a yabe ta, ita me za ta yi shuhura, me za ta yi suna, sai bature ya ga mata yanci ta zama taurariya ko wai taurariyan shekara. Ba ina hankali zai ɗauka wannan? Sai ka ce magista, ba shi ne tauraro ko? A nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai tambaya?
Wannan tambaya na farko tana cewa tana so ne a yi yawanci masu zuwa mata masu zuwa da sallar tarawih, musamman 'yan mata, suna zuwa suna yin shafi, suna tura ture a waya, har matan aure ma suna yi, amma 'yan mata ya fi lafiya.
Yawanci mutane ban san girman Allah ba ne. Allah ma ban san shi ba, da san girmansa. Na rantse da Allah, da a ce matan shugaban ƙasa za ta kira mitin, wallahi tallahi ba wacce za ta shiga da wayanta ma a kunne. Me yasa? Saboda kin san girmanta, kin san matsayinta. Amma za ki je wajen Allah subhanahu wata'ala ba abin da ya shafe ki. Wannan rashin sanin girman Allah da kima mai watan Ramadan da ake ciki. Ke da watan zai wuce, watan fa wucewa zai yi ba, ya ma zo ƙarshe. Ki tsaya je ki nemi gafaran Allah, Allah ya fi miki huta. Wannan da na wayan fa za ki iya yin shi ba bayan azumi, za ki iya yin shi ban kin koma gida ba. To me yasa sai a wajen ibada? Me yasa? A ga mata mutane su ji tsoron Allah, su koma ga Allah, ku san girman Allah. Wallahi shine zaman lafiyan ku. Amma yanzu kowa ya daina Allah, ba a ganin mutuncin Allah, ba a ganin kiman Allah. An fi ganin mutuncin mutane, an fi ganin girman mutane. Wannan sifan munafunci da zuma karanta shi, munafukai ne kawai suke wannan. Yana cikin munafunci na ga muku, je na ga muku ana zuwa wajen tafsiri ta fara bacci. Wannan zuciya akwai munafunci a ciki. Idan da tana jin ƙarfi, tana jin an ce malam aure ya ce Allahu akbar, Allah yake ji ta fara kasala. Wannan munafuka ce. Idan za a je wajen duniya hankalinta a jikinta, in an zo wajen addini ba hankalinta baya kanta, wannan munafuka ce. Mu daina yaudaran kanmu, tsaya mu yi wa Allah ibada, za mu haɗu da Allah nan ba. In ma kin so ke dan ma kin so kake da, wallahi sai mu ci karo da Allah, sai ku haɗu da shi. Kuma ke kin san kin wulaƙanta Allah, kin rena Allah, kin san ku haɗu ba zai daɗi ba. Haka ki ba kanki karatun ta so. Mu ribace wannan wata kafin ya wuce. Na'am.
Cewa take wai kaza ce ta kare a gidansu.
Na'am.
Kaza ta zo ta kare a gidansu. To kazan da ta ɗau lokaci sosai, kuma sun yi cigiya cigiya sosai a kan a samu mai kaza, ba a samu shi ba. Kuma matasa a kuma suna sa da to ce abin da suna so ne su ɗauki kayan su saida, sai su yi amfani da kuɗin su ba marayu ko su yi sadaka da shi. Shin su yi hakan ya fi ko kuma a'a su bar kazan?
Gaskiya su kwashe kajin gabaki ɗaya su siyar, sai su je su saraka fi sabilla da kuɗin, tare da sa a zuciya Allah ya kai wa ladan wannan mai kaza. A kwashe a sayar shi yafi da a bar shi ya wulaƙanta. Na'am.
Da wannan tambaya na uku tana cewa Allah ya haɗa ta da miji ba wani. Ya zo wani lokaci babu abin da ya tsana kuma a tambaye shi a kuɗin abinci. To sai bala'i ya tashi da sauransu. To sai ita ce mata take yi za ta yi ta ci bashi a yi girki.
Ya ce da yara, idan kuma ya dawo ta faɗa ya ce ƙarya ne, bai yarda ba. Hakan ne har ya sa ta ci bashi mai ɗumbin yawa, ya zama akwai bashi a kanta. To sai ina wurin ta nuna karatu na kan cewa ya halasta ka ɗiba abin da idan mutum tana ajiyewa, ɗiba abin da ke shi da yaran ta. Ta ce to tana so tana ta hari ta samu wani abu mai daraja a cikin abin da yake ajiyewa ta sai da ta biya kuɗin bashin da ake musu. To sai Allah ya sa ta yi sa'a ta samu wani abu ta ɗauka zai biya rabin bashin da ake musu. To sai miji ya zo a baya ya kafin ma ta ɗauka kullum yana kulle ɗaki, to bai samu ta ɗauka. To sai ya ce idan ba ta bashi ba, a sai ce ai sai ta faɗa bashin da ake bi, sai ce bai yarda ba, sai dai idan zai kawo Ƙur'ani ta rantse. To sai ya ce me? Sai ta ce a'a, ba za ta rantse ba. Sai ya sai ta ce ba za ta rantse ba. Tana tunanin ta rantse ne ko kuma a'a, ta ba shi abin kawai sai ta bar shi a da Allah a raba shi inda babu kenan.
Za ki ɗauka a kanki nauyin da ba za ki iya ba ne. Bashin ba naki ba ne, nashi ne. Je ki kai ki sai ki biya bashin. Idan kina da namiji wanda bai baki hakkin ciyarwa ko bai baki wani hakki ga cikin hakkinki, kullum muna ba shawara ki garzaya kotu. Su za su kwata miki hakkinki. Akwai nan kotu a nan Suleja suna ƙoƙari. Ki je ki yanka 300 ne ko yaya a kamun sammaci. A zai abu miki hakkinki. Ba daidai ba ki tsaya a gidan miji ke ciyar da gida, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Duk mace ta ga mijinta ba zai iya ba ta hakkinta ba, kotu. Malami a nan wajen ba zai ba abin da zai iya miki. Amma alƙali shi zai iya me an sa miki hakkinki. Haka Allah ya ce. Allah ya ce idan aka samu shi jituwa, Allah ya ce a kira dangi a zauna. In zai yi yayi, in ba zai yi ba a haƙura. To idan an kira dangin, an kira dangin ya ici ya ici yawa, sai ki tafi na ki je kotu. A je a buga mai sammaci ki ansa hakkinki. Saboda haka bashi bashin ki ne, ki rantse mishi da Qur'ani in kina kan gaskiya, me a tsorowa ce. Ki rantse, wata lama Allah ta zuciyar shi ya biya bashi, duk ba an huta ba. Ki rantse da Qur'anin. In ma ya iya dawa, in kika samu ki ɗauka je ki sai ki biya bashin, bashin ba naki bai nashi ne. Taimaka mishi kika yi, sai da inda za ki mutu Allah ba zai tambaye ki bashin nan ba, shi za a tambaya. Ba wanda zai tambaye ki. Saka wannan matsalan cewa matsala ce mai girma, kotu ne take iya warewa. Mutane su dinga garzayawa kotu yafi. Na'am.
Wannan ta ce ita ce a misali a gidan mijinta yara ne sai suka yi mijin mata. To mijin bayan ya dawo an faɗa musu sai ya dinga zagin mata akan ba su da amfani tunda sun bari a kan rayuwa. Ya ce dai to faɗa wannan kalmar da ya faɗa musu cewa ba su da amfani, musu abin sai mata musu rai, sai suka haɗe mai kai sai suka yi fara musu da shi. Suka ɗau lokaci kwanaki ne babu ruwansu da mijin. To sai wata zai tafi masallaci sai ce ya bar su da Allah, Allah ya bar su, ya bar su da Allah. To sai ta ce suna daga cikin wanda Allah da mala'ikunsu ke tsinewa ko kuma ba su yi.
Wannan mala su mutu ta su yi gabaki ɗaya, ba wacce ta shiga aljanna. Tsinuwan ma kuma original one. Ku yi laifi kuma ku nemi gafaran Allah ba, kuma ku zo da wani iya shege. Laifi ba kuka yi ba, dan ya ce ba ku da amfani, dan kuna da amfani ne. A cikin amfanin mace a gida shi da kare dukiyar mai miji da mutuncinsa. To kun bari an wulaƙanta mishi dukiya, kuma ya zo yana magana, in sa da ku yi nadama ku nemi afuwan shi, kuma shi ɗaya ƙa zai yana muku wani aiki wanda ya fi wancan muni. So da haka wallahi inda kun kuskura kun mutu a wajen, wallahi kun mutu ƴan wuta, wallahi tallahi. So da ai hakkin shi ne, hakkin ki ne kula mishi da dukiya, kuma ya zo magana kuma ki ci ya wani iya shege. Shi ma da yana kuɗi ya ƙaru guda biyu a lokaci ɗaya ya kore su. Haka yake. An ga da kuɗi mata ba su samu ƙarshen mutunci. Domin tana maka kawai sai ka ƙyale ta, sai ka je ka me, ka ƙaro biyu ka aje. A ga mata da yawa a gari, kun yi laifi ma ba za ku yi ba da haƙuri, kun yi laifi ba. Me a ciki? Ka yi haƙuri, in Allah da ba za a sake ba. Shikenan abu ya ƙare. Amma kuma shi ɗaya ka zai na muku wani ɓarnan ku ƙara yi, to kuna cikin da Allah yake tsine ma kuwa. Duk dare ɗaya tsinuwa Allah yana hawa kanku. Ya za ku je ku nemi gafarar shi, ku ba da haƙuri ku tuba, ko kuma Allah ku mutu ku zama ƴan wutan jahannama. Ai manzo Allah ne faɗa ko? Ya je wutan jahannama sai ya ga an buɗe masa wutan jahannama, sai ya ga me? Sai ya ga mata da yawa a ciki.
Hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Yana zuwa duniya sai ya tattara matan, sai ya ce kun fi yawa wutan jahannam sai da kafirce mijinku da kuke yi. Haka manzo Allah ya faɗa. Sai ya umarce su da yawan me? Da yawan saraka. Da yawan saraka. Saboda haka wannan babban hatsari kuke ciki. Ku tuba kawai da kuma muku alkhairi. Na'am, akwai tambaya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Malam, da an ce malamai sun ce canjin cefane haramun ne. To yanzu kuma wani malamin ya ce ya halatta.
Canji ce fa ne kamar ya?
Irin miji ya baka cefane haka.
Eh.
To idan kai cefane canjin ya rage.
Eh.
To sai ka riƙe. An ce haramun ne.
Wani malami to ce miki halal dama?
To ai yanzu sai wani malami kuma a waya sai ya ce wai kuma ne ka gani a jikin ka ƙara.
Ka ƙara me?
Ka ƙara kuma bai maka ba wanda ya baka.
Wannan kwarauniya sunanki. Kuma Allah sai kin biya shi a lahira. Ai sata ne. To me ma'anar amanan da wanda manzon Allah yake nufi? Amana shine me? Ki riƙe amanan da aka baki. Shi sa haramun ne ana sai da abu ₦50 ki ce mijinki ₦55, kina cin biyar ɗin nan kin ci wutan jahannama. Dole 50 50 ɗin nan. Ya ba da cefane canji ya riƙe, ki ajiye. In ya zo ki ce wani ga canjinka. In ya ga dama ya baki, in ya ga dama me? Kai ya baki. Ba kuɗin ki ba ne, kuɗin shi ne. Amma ki ɗauka ki ci, wallahi a lahira sai kin biya. Dole mutane su gane. Ku dai biya wancan malaman su suke kashe mutane aure. Shi ba ruwan sana ga matan shi a cikin gida kwacewa take yi. To da ya ga ana ƙwace nashi a gida sai ya zo ce sai ya halatta kawai. Wallahi ku da biye musu. Sata sata ne. Haka in ya zo da Allah ina so amfani da wannan in kaza ka bani, in ya ga dama ya ce, in ya ga dama ya ce me a'a, shikenan karatu ya kare.
Malam,
Eh.
a cikin wannan abin da mutum ya samu, ta iya yiwuwa ko wani lokaci zai zo bai da shi. Za ka iya ɗaukan wannan abun da ya rage ka yi amfani da shi.
A'a.
Ko omo ko sabulu.
A'a, a'a. Ba a neman yardan Allah da fushin Allah. Kin ga na farko wannan kuɗin fushin Allah ne. Abin da ake nabi mai sunan shi yardan Allah. Ba a haka a musulunci. Ba a haka. Ki ba shi kuɗin shi, ki ba shi kuɗin shi kawai. Ba wani dabara da za ku kawo. Na'am, akwai dabba? Tsuntuwa fa sai ka nemi mai shi fa. Tsuntuwa sai ka nemi mai shi. Ba ku ji labarin da aka bayar na wani bawan Allah ba? Apple ya tsinta a wajen gona fa ya ci, sai tuna ai ba nashi ba ne. Tsoron Allah ya kama sai shiga gona yana neman mai waye mai apple din. Sai aka ce ina aina Maiduguri, misali ne, ina da nisa daga Lagos zuwa Maiduguri. Kuma kusan yin tafiyar da ko kafa za ka ta yi ko ka hau doki. Mutumin nan ya ga fa in ya tafi wuta da wannan apple din da ya tsinta wuta zai yi. Sai tafi na sai tafi garin mutumin da ya nima ya yafe masa. To tsuntuwa ba halal bace. Idan kike tsuntuwa aka rasa mai shi sai a aika shi mai a je a yi saraka da shi. Haka ake, amma ba a ce. Ba a ce. Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.